Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda dai muka saba jan hankali ko da yaushe da kuma tunatarwa da kuma malamanmu, to akwai wani takaitaccen bidiyon da na ci karo da shi. Idan har bidiyon ya tabbata, muna son al'umma su nutsu da kyau, su ji shi kuma su saurare shi da kyau, saboda la'alla zai zamanto amfani a gare mu da kuma sauran al'umma. Ga bidiyon nan.
A yau ne aka gudanar da wani gagarumin taro a cikin jihar Agadez, inda aka tarbi wasu masu iƙirarin jihadi, masu iƙirarin kawo sauyi a ƙasar Nijar. A yau ne dai suka iso a babban birnin Agadez domin ajiye makamansu domin kawo ci gaba a cikin ƙasar Nijar. Kamar da kuka sani da al'umma, tun bayan kama mulkin gwamnatin CNSP, gwamnatin CNSP tana fafutuka wajen ganin ta kawo sauyi a ƙasar Nijar. Ta yaya za ta kawo wannan sauyin? Gwamnatin CNSP ta tsaya ta yi lissafi, duk ƙasar da aka ce ana samun tashin hankali, ci gaban ƙasar ba zai taɓa bunƙasa ba, tattalin arzikin ba zai taɓa bunƙasa ba idan ana samun tashin hankali a cikin jihohin ƙasar. Dalilin haka ne gwamnatin CNSP ta ɗauko wani sabon tsari wajen ganin ta daƙile duk wani ta'addanci da yake faruwa a cikin jihar Agadez. Ba wai sai da ƙarfin bindiga ba, da dabaru ma ana iya kawo wannan sauyi a cikin ƙasar Nijar. Idan ba za ku manta ba, a watannin da suka gabata, gwamnatin CNSP, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya gana da wasu manya-manyan ƙabilu a cikin ƙasar Nijar, inda ya gana da wata ƙabila ta Tubawa, inda ya gana da jagororin wannan ƙabila domin su wayar ma mutanensu da kai wajen ganin sun dawo an kama an gina ƙasar Nijar tare. Kuma wannan al'amari za mu iya cewa tabbas zai haifar ma ƙasar Nijar ɗa mai ido, domin a yanzu haka ma ana ganin wannan sakamako wanda gwamnatin CNSP ta ɗauka wajen ganin ta kawo sauƙin 'yan ta'adda ba tare da makamai ba, cikin dubara. Tabbas wannan tsari da gwamnatin CNSP ta ɗauka tsari ne wanda zai haifar ma ƙasar Nijar ɗa mai ido. Dalilin da ya sa muka ce haka, ba lallai sai an yaƙi wasu 'yan ta'adda ba za a kawo sauyi a cikin ƙasar Nijar. Shi ya sa gwamnatin CNSP ta fito da wani sabon tsari wajen ganin ta gana da manya-manyan wasu ƙabilu wanda suke iƙirarin ta'addanci a cikin ƙasar Nijar. Wannan abun kuma ya samu sakamako mai kyau. Idan ba za ku manta ba, a satin da ya gabata ma an samu wasu al'umma a cikin jihar Agadez a wani gari da ake kira Dirku, inda aka samu wasu Tubawa da dama inda suka dawo su ma suka aje makamansu, suka ce suna so a gina ƙasar Nijar tare da su. Dalilin da yasa muke ce muku suka ce a gina ƙasar Nijar tare da su, ka sani duk wani aiki da kake gudanarwa a cikin ƙasa mara kyau, idan ka gane wannan abin da kake gudanarwa ba abu bane ba mai kyau, ka dawo ka ce ka daina wannan abin domin ƙasar ka Nijar ta samu ci gaba, tabbas ka kawo gudunmuwa a cikin gina ƙasar Nijar. Wannan al'amari ne dai a yau gwamnan jihar Agadez Ibra Bulama ya samu tarban wa'annan mutane. Kamar yadda kuke gani dai, Ibra Bulama shine ya tarbi wannan mutane a cikin garin Agadez a ofishin gwamnan jihar Agadez, inda wa'annan mutane suke ɗauke da manya-manyan makamai kamar yadda kuke gani, inda wasu suke tunani wa'annan mutane sun ma fi ƙungiyar su Idrisa Madaki ɓanna yadda suke da wa'annan manya-manyan makamai.
To jama'a, kamar da kuka ji labari abin da ya faru a ƙasar Nijar game da abin da shafi 'yan ta'adda da kuma masu ƙetar gona da iyaka wajen kashe al'umma, har suka ba labari cewa wasu daga cikin bindiga sun aje makamansu saboda ganin ci gaban ƙasan. Shi wanda yake ba labari ke cewa akwai wani magana mai tsada da ya faɗi, wanda shi ne malamai ko da yaushe suke jan hankali akai, shi ne idan misali sauyi da kuma bindiga ba zai kawo zaman lafiya cikin al'umma ba, to yana da kyau a zo a bi hanyar lalima da kuma hanyar sulhu a kawo zaman lafiya wannan ƙasan. To haka ma mu kuma muke fata kuma muke jan hankali, Allah ya sa su ma waɗannan namu da suke mana ɓarna a cikin ƙasar nan tamu ta Najeriya, su ma su ji irin waɗannan nasihan, su zo su sallama makamansu, su tuba ma Allah kuma su koma zuwa ga Allah akan cewa suna so ƙasan ta ci gaba kuma al'umma su ma su samu zaman lafiya. Saboda mene? Kashe-kashen da ake yi yayi yawa, ɓarnan da ake yi yayi yawa, ana wancan kuma ga wannan, waɗanda wasu mutane su kuma a lokacin da waɗancan kashe-kashen ke tashi, Su kuma wannan daidai lokacin suke taso da guguwa da kuma iska da kuma abin da shafi hayaƙi na ƙabilanci, wanda duk waɗannan abubuwan Musulunci ya yi faɗa da su, Musulunci ya kore su, Musulunci ya hana a yi su. Kuma su sani waɗanda suke kashe-kashe nan, su 'yan bindiga kenan, su sani abin da suke aikata kuskure ne babba, wanda in ban manta ba wani hadisi ya zo, Annabi ke cewa: "Man qatala usfuran abasan a'ajja ila Allah yawm al-qiyama wa yaqul: ya rabbi sal hadha lima qatalani abasan wa lam yaqtul li manfi'atihi." Annabi ke cewa duk wanda ya kashe tsuntsu a banza kawai, ka ɗauki wani makami kuma ka ɗauki gwafa ko kuma ka ɗauki dutse ka harbi tsuntsu kawai, to wannan tsuntsun sai ta kai ƙaranka a wajen Allah. Zai ce: "Ya Ubangiji, ka tambaye wani me yasa ya kashe ni haka kurin, ba wai dan amfaninsa ba, ya kashe ni haka kawai a banza." Balle kuma ɗan adam wanda Allah ma da kansa ke cewa: "Wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Ku duba inda Allah ya ba da siffa da kuma karamci na ɗan adam. Allah ya ce hakika mun karrama ɗan adam, mun karrama ɗan adam. Kuma daga cikin ƙarshen Allah sai ce: "Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Kuma muka fifita su akan mafi yawan wanda muka halitta fifitawa. To dan me yasa, malam, zaka ɗauki bindiga kashe ɗan uwanka? Dan me yasa zaka zo ka ɗauki wuƙa kashe ɗan uwanka saboda neman wani abin duniya? Don haka muna kira su ma ga waɗanda suke aikata irin wannan ɓarnin su daina kashe kashen nan, su tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma su sani cewa Allah subhanahu wataala ghafurur rahim kuma shadidul iqab. Allah subhanahu wataala mai gafara ne, zai gafarta maka duk wani aikin da yake na kuskure ko kuma laifi. Amma kuma in baka bari ba, shadidul iqab, Allah subhanahu wataala mai tsananin uquba ne, zai kama ka ta inda baka tunani, lokacin da baka tunani, a inda baka tunani. To da haka muna kira zuwa ga 'yan bindiga da kuma duk wani masu ɓarna suke kashe rayukan al'umma ba tare da wani abu ba haka kurin, muna kira zuwa gare su, su masu tuban mu Allah, su bar wannan aikin, ba zai bullo musu wani hanya ba na alheri kuma makamancin haka. Kira su ma zuwa ga abin da shafi duk wanda su ma suke da ƙarfin iko wajen kira al'umma da sauransu, su ma su ba da himma wajen ganin an kawo sauyi da kuma zaman lafiya wannan ƙasan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.